Gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris na ci gaba da ɗaukar ƙwararan matakai domin kyautata da kuma inganta sha'anin ilimi a kowane ɓangare, musamman ma abin da ya shafi na kiwon lafiya. Kwamishinan ilimi mai zurfi Alhaji Isa Abubakar Tungani ya sanar da hakan lokacin da yake zanta da manema labarai game da amincewa da fitar da zunzurutun kuɗi domin biyan kuɗin karatu na 'yan asalin jihar Kebbi. Ya ce gwamna Dr. Nasiru Idris a jimlace ya kashe fiye da naira miliyan 714,991 wajen biyan kuɗin karatu na 'yan asalin jihar Kebbi.
Har wa yau ma, mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya biya kuɗin karatun shekarar bana again, zangon 25-26, naira miliyan 117,686 na 'yan asalin jihar Kebbi su 25 masu karatu a jami'o'in daban-daban guda bakwai da ke Masar, wato Egypt kenan.
Ya ƙara da cewa akwai wasu ma miliyan 117,686 waɗanda su ma aka biya mai asalin jihar Kebbi su 25 da ke karatu a wasu jami'o'i guda bakwai a ƙasar Masar. Ya ci gaba da cewa baya-bayan nan ma gwamna Dr. Nasiru Idris ya minta da biyan fiye da naira miliyan 349,730 ga wasu asalin jihar Kebbi waɗanda za su yi karatu a ƙasar wato Ethiopia, inda za su yi karatun likitanci da kuma harhaɗa magunguna. Ya ce ko baya da wannan, gwamna Dr. Nasiru Idris ya minta da fitar da fiye da naira miliyan 70,216 domin bayarwa a zaman tallafawa ga asalin jihar Kebbi waɗanda suke karatu a fannoni daban-daban da suka shafi kiwon lafiya waɗanda suke karatunsu a ƙasar India.
Gwamnan Daular Usmaniya ya biya kuɗin karatun shekarar bana zangon 25-26 naira miliyan 177,349 da naira 64 da kobo 6 na 'yan asalin jihar Kebbi su 28 masu karatu a jami'o'in Subatti da kuma GD Goenka da ke ƙasar India.
Ya jaddada ƙudurin da gwamnatin jihar Kebbi take da shi na inganta da kuma kyautata sha'anin kiwon lafiya ga ɗalibai da ke karatu a ciki da kuma wajen ƙasar nan. Da ya bayar da misali da cewa gwamnan ya amince da naɗa Nas da Muhammad Murtala Musa a matsayin shugaba na farko a sabuwar makarantar Ungozoma da ke garin Ambursa. Ya amfani da wannan damar yayyaba bisa ƙoƙari da kuma jajircewar da gwamna Dr. Nasiru Idris yake da ita na ganin ya ciyar da jihar Kebbi a gaba, musamman ma abin da ya shafi jami'an kiwon lafiya ɓangarori daban-daban.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya amince da naɗa Nurse Dr. Muhammad Murtala Musa a matsayin shugaba na farko a sabuwar makarantar Ungozoma da ke garin Ambursa.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.